Mala ya ce wa an Anas radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama qanata shahran ba'da ar-ruku' yaɗu ala ahya'in min ahya'il arab thumma taraka, muttafaqun alayhi. Wa li Ahmad wa Daraqutni nahwu min wajhin akhar wa zada wa amma fi subhi falam yazal yaqnut hatta faraka dunya. Mala yace an samu hadisi daga Anas dan Malik, Allah madaukakin sarki ya kare yarda da shi. Anas yace annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qanata shahran, lalle annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yayi du'a'ul qanut tsawon wata guda. Qanata shahran, yayi addu'al al-qunut, yayi du'a'ul qanut tsawon wata guda. A kalmar kanata tana da ma'anoni a larabci sama da ma'anoni 10, ko ka ce sun kai ma 10 ɗin, 10 ko fiye da 10. To amma nan a sallah abinda ake nufi da alƙanut shine addu'a. Yawa, ko ya zamo akan mutane ko ta zamo ga mutane. Kaga an ce addu'a akan mutane mugunya, in an ce addu'a ga mutane addu'a alkhairi. To in ana maganar sallah aka kawo alqunut ko kanata, addu'a ake yi. Amma in ba nan wani abu ake yi daban, to yana da ma'anoni kamar muka ji a wajen ma'anoni guda 10. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi du'a'ul qunut tsawon wata guda. Kuma lokacin da yake ba'adar ruku, bayan ya daga daga ruku'i, makin a tai sujada bai zuwa sujada, sai ya tsaya ɗai ya tada hannu ya ci gaba da isa, sahabbai su tada hannunsu suna hannu. Yaɗu ala ahya'in min ahya'il arab, yana yin mummunan addu'a, tunda kaga ya ta'adi da ala. Yawa, yana yin mummunan addu'a akan wasu kabilu min ahya'il arab, daga cikin kabilun larabawa. Ahya, qaba'il min ahya'il arab, daga kabilun larabawa. Summa taraka, sannan daga baya sai ya bari. Yayi tsawon wata sati 4 kwana 30, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga baya sai ya bari. Muttafaqun alayhi. Mun gani ko? Yawa, to mu riƙe wannan. Wali Ahmad wa Daraqutni nahwu min wajhin akhar. Imam Ahmad da Imam Daraqutni nahwa su ma sun ruwaito hadisi kwatankwacin wannan, amma min wajhin akhara, ta wata fuska daban, ta wata fuska daban. Wazada, to kuma sai aka samu ƙari, kai ƙari ciki. Wa amma fi subuhi, amma du'a'ul qanut ga sallar subahin, lam yazal yaqnut hatta fara duniya, bai gushe ba yana du'a'ul qanut har ya rabu da duniya, ma'ana har ya mutu yana yi. Yawa, mu riƙe wannan. Can addu'a akan wasu kenan, wani abu ya faru sai riƙe musu mummunan addu'a tsawon wata guda, da an kai wata sai ya bari. Nan kuma ƙari na wannan riwaya Imam Ahmad da Daraqutni da kuma ƙari akai sun ruwaito yadda yake sama, amma da wani ƙari na cewa mi amma du'a'ul qanut da sallar subahin bai gushe ba yana yi har ya rabu da mi duniya, ma'ana har ya rasu. To amma kun je Ibn Hajar ya magana akan hadisi ba ce kuma, amma na sama kaji muttafaqun alaihi. To wannan cewa manzon Allah yayi, in ka koma Imamul Hakim a Mustadrak shi ya inganta wannan riwaya, ƙarin nan ya inganta shi. Sannan Ibnu Daqiq al-Eid shi ma ya inganta wannan riwaya. Kaji biyu da su ne malamai biyu suka inganta, banda su duk sauran malaman hadisi da ka sani sun ce wannan hadisi ne ya inganta. Mun gane abin sosai. Ibn Daqiq yana cikin wanda suka yi Umdatul Ahkam sharhi mai kyau, ya yi mata sharhi Ihkamul Ahkam, kusan ma shi ne da ɗaɗɗan sharhi, yana da kyau ƙwarai da gaske ɗalibi ya same shi, sharhi wanda zai sa ka gano littafin su abin nan. Shi ya yi Usaimin, ya yi Ali Basama ya to illa la Ali Basama duka ya fi su zuwa da abubuwa ya kai kamata. Yau to shi ne abin. To shi waɗannan su biyu sun ce hadisi ya inganta. To banda su ha sauran malaman hadisi suka ce me hadisi da ifi.
Cewa manzan Allah, wannan ƙari cewa annabi ya riƙa du'a'ul qanut sallar subahi kuma har ya mutu bai bari ba, malamai suka ce hadisi. Mun gane abin sosai? Don me ya zamo da ifi? Ka lura, akwai matsala guda biyu cikin isnadi. Na farko, a isnadi rijal na wannan ƙarin da suka samu, kaji an ce sun ruwaito amma min wajahin akhar, wata fuska daban ƙarin da aka samu. To daga ciki akwai Isa ibn Mahan, akwai malamin da ake kira Malam Isa ɗan Mahan. To wannan Isa ɗan Mahan, malaman hadisi suka ce wa huwa sayyi'ul hifzi, yana na mummunan har da bai da har da kyakkyawa, bai riƙe abu. In mutum bai riƙe har da, wannan sananne ne. Malaman hadisi da ɗaliban hadisi a mustalahul hadisi shi ke sa hadisi ya zama mai matsala. In aka samu wane ya rawaito amma lafiya da yake ga addini bai da matsala, amma yanzu ga har da yana da matsala, to sai a ce hadisi ne ya zama matsala. Kaji ɗaya, in ita ɗaya an matsalar hadisi, sai a ce hadisi ya zama mai hasan, saboda wani an san shi yana da mummunan har da, ma'ana yana iya haddace abu sai ya kasa kawo shi ne, ko ya ɗauko wannan ya sa cikin wannan, ya kwaso wannan ya haɗa da wannan. Shi an riga an shaida yan wani malamai da ɗalibai da ilimi sun gano wannan yana samun kwasawa kai mafi yawa, kwasawa yake yana cakuɗawa cikin juna, ba can ba a rasa ba a samu kuskure. To riƙe wannan, kaji matsala ta farko. To sannan kuma akwai abin nan Malam Rabi ibn Anas, kaji na biyu ko? To shi ko walahu awham, shi kuma yana da wahala, yana samun kwanci su rikita rikita yake samu. Yana cikin mazajen wannan ziyada ɗin na cewa annabi yana du'a'ul qanut kullum a sallar subahin kuma bai bari ba har da ya mutu. Shi ba har da yake da matsala ba, shi rikita rikita kwasowa ya kai ya ɗauko wancan kashi na 13 ya haɗe da na 14, kashin 17 ya sa cikin na 18, shi haka yake yi. Mun gane abin sosai? To shi wahami yake samu. Yawwa, Allah madaukakin sarki ya datar da mu. A bayan shi ƙarshe malamai suka ce to wal abin nan malai ya ce to abin da dai yake shine makoma cikin dukkanin waɗannan hadisai ɗin. Hadisin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta yin du'a qanut har ya lokacin da ya bar zuwa, har lokacin da ya bar abin nan duniya. Shine Ibn al-Qayyim, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi ya yi mishi rahama, yace to abin nan hadisan kunuti kashi biyu su, hadisan du'a'ul qanut yace kashi biyu su. Yaya kashi biyu? Kamar yadda muka je inda ya gabace muku, kaga ga sunan. To su ne Ibn al-Qayyim yayi bayani akan su Azadul Ma'ad nashi. Yace to hadisin Anas dan Malik game da yin kunuti babu matsala akan shi, amma ba mu kawo ga hadisin Anas na, bari mu sashi don bayanin zai gida. Yanzu mu riƙe dai. Mun ji annabi yayi du'a qanut, yayi mummunan addu'a ga wasu mutane, wasu wata kabila daga cikin kabilun Larabawa, tsawon wata guda ya bari. Hadisi muttafaqun alaihi, ba kura akai. Sannan mun ji Ahmad da Daraqutni sun ruwaito iri ne, amma kuma sai aka samu ƙari cewa amma ga sallar subahi ita yayi ta ya har da ya mutu bai bari. Malaman hadisi biyu suka ce hadisi mai kyau ne, duk sauran malaman suka ce hadisi bai inganta. To mu riƙe wannan. Kaga yanzu mun ji kurar da akwai game da mai du'a'ul qanut ga sallar subahi. Ko wace sallah an kare sallah sai a yi shi, sai a yi addu'a abin nan du'a'ul qanut, sannan a yi mu riƙe wannan. In muka ida sai mu ji cikin bayani. وعن انس رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يقنط الا اذا دعا لقوم او دعا على قوم، صححه ابن خزيمه. Malai ce an samu hadisi daga Anas dan Malik, Allah madaukin sarki ya ƙara yarda da shi. Lalle annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance ba yayin addu'a abin nan du'a'ul qanut illa idza da'a li qaumin, sai fa in zai wa wasu mutane addu'a, au da'a ala qaumin, ko in zai yi mummunan addu'a akan wasu mutane. Mun gane abin ko? Kaji sai ya ce to annabi bai kenan, annabi bai zama sallar subahi da ma wadda ba ita bai du'a qanut.
Amma in wani abu ya samu, wasu sun yi abin a zo a gani a addini, to annabi ya kai musu addu'a ta gari. Ko wata matsala ta same su, jarrabawa a rayuwa, sai annabi ya musu addu'a ta gari. To cikin sallah yana du'a qanut. Mun gane abin sosai? Ko kuma in wasu mutane sun yi ma addini ba daidai ba, ko sun yi ma mutanen addini ba daidai ba, to sai annabi ya musu mummuna addu'a. Kaji hadisin Anas ko? Yawwa, kana la yaqnutu illa idza da'a li qawmi. Annabi bai yin du'a qanut sai in zai wa wasu mutane kyakkyawar addu'a. Aw da'a ala qaumin, ko in zai wa wasu mutane mummunar addu'a. To sannan annabi yake yin du'a qanut. Sai malai ce muna shi abin nan Alhafiz ya ce sahahu Ibn Khuzaima. Dan Khuzaima ya inganta hadisi. Ibn Khuzaima shi ya rawaito kuma ya inganta, ce hadisi ya inganta. Don haka yadda Ibn Khuzaima ya faɗa haka hadisi yake, ingantaccen hadisi. Ibn Qayyim a Zadul Ma'ad ya faɗa. Ba wata matsala, na gaya mana in ka cire Sahihul Bukhari da Sahih Muslim, sauran littattafan hadisai, to Sahihu Ibn Khuzaima ya fi duk littattafan hadisai inganci. Mun gane abin sosai? Allah maɗaukin sarki ya dace. To wannan hadisin kaga in ka ɗauke shi ka haɗa wancan, za ka ga lallai fa an samu dai Bukhari da Muslim ya yi wata guda. Kuma saboda wasu ƙabila daga cikin ƙabilun Laraba su yawan mummunan addu'a. Nan ma ga riwaya Anas, a riwaya Ibn Khuzaima daga Anas ɗan Malik, shi ma ya ce bai yin du'a'ul qanut sai in zai wasu mummunan addu'a da suka taɓa addini ko mutanen addini, ko kuma in zai yi kyakkyawar addu'a ga wasu da suka yi addini abin a zo a gani, ko kuma wani abin da ya same su yana son Allah ya janye musu. Hadisin Anas kenan. To shine Ibn Qayyim a Zadul Ma'ad yake cewa hadisin Anas game da abin da ya shafi kunut ba ma shi bace a hadisu Anas aka ya ce, duk hadisan Anas dan Malik da suka zo ruwaya daban-daban dangane da abin da ya shafi du'a'ul qunut, ya ce kulluha sihah, gaba ɗaya su ingantattun hadisai, babu matsala. Kuma kaji abin da Anas ke cewa, annabi bai yin du'a'ul qunut sai in zai wasu mummunan addu'a ko zai wa wasu addu'a ta gari. In ba waɗannan matsalolin sun samu annabi bai. Kaga shi ma ya sha bamban da ziyada da aka samu, wa amma fi subhi falam yazal yaqnut hatta faraqa dunya. Mun gane abin sosai? Yawa. Yace hadisan Anas din, shi Ibnu Qayyim ya ci gaba da cewa sashen su yusaddiqu ba'daha ba'dan, sashen suna gaskata abin nan sashi. Sai ce wal qunutu alladhi zakarahu qabla ruku', du'a'ul qunut da aka faɗa annabi na yi kamin yayi ruku'i, to ghairil ladhi zakarahu ba'da ruku', ba shine du'a'ul qunut wanda yake yi bayan yayi ba, bayan yayi ruku'i. Kaga na bayan ruku'i sai ya dago daga ruku'i sai ya to shi ko wanda ake ga sallar subahi kamin ayi ruku'i ake yi. To shine Ibnu Qayyim yake cewa du'a'ul qunut ka riƙe duk inda aka ce ma annabi yayi bayan ruku'i ko kamin ruku'i, sai ce to wanda an kai kamin bayan ruku'i ba shine wanda ake cewa ana yi abin nan kamin ayi ruku'i. Wanda an kai bayan ruku'i ba shine wanda ake kamin ayi ba, kamin ayi ruku'i. Bayan ya rabe wannan sai ce to wallazi waqatahu ghayra allazi atlaqa, wannan da ya iyakance lokaci ne yayi tsawon wata ko in wani abu ya samu yana wa mutane, ya ce to wannan ba ɗaya yake ba da wanda aka ce annabi yana ta yi hasar da ya rasu, suna da bambanci. Yace fallazi zakarahu qabla ruku', wanda aka faɗa ko wanda ya faɗa cewa annabi na yi kamin ya ruku'i, huwa italatul qiyam lil qira'a. Abinda ake nufi da wannan alqanut din shine tsawaita karatu, tsawaita karatu wurin ita sallah. To ake kaji masu abin suka ci da rana tsaka. Yace abinda ake nufi can cewa annabi ya yi ta yi har an ƙarshe ce in ka ɗauki wannan abinda ake nufi annabi yana tsawaita karatu, bai bas tsawaita karatu sallar subahi ba kina hayar mai ya rasu, haka yake yana tsawaita karatu sallar subahi. Yace wallazi zakarahu ba'dahu, ya ce amma wanda aka faɗa cewa annabi yana yi bayan ya yi koyi an taso sami Allahu liman hamida ya tayi, ya ce wannan ita abin nan italatul qiyam lid du'a'i, to wannan shine a tsayu domin me? Don addu'a. Shi ko can mun ji riwayar Bukhari da Muslim wanda ake ba na koyi addu'a da yake yi yana yi ne ma wasu, ko ta alkhairi ko ta sharri. Yawa, don haka fa fi'luhu shahran yaɗu liqaumin, aikin da ya tsawon wata guda yana wasu mutane mummunan addu'a, Sun mastamarra tatwila hadha rukun lid-du'a was-sana. Yace to sannan sai annabi ya ci gaba yana yin addu'a, yana yabon Allah madaukakin sarki ila an fara duniya, har ya zuwa lokacin da ya rabu da duniya. Nan tsawaita karatu yake ga sanin su. Wallazi tarakahu huwa du'a. Ibn al-Qayyim ya ce wanda ya bari shi ne addu'a ala aqwami min al-arab, ga wasu mutane daga cikin Larabawa. Wa kana ba'd ruku, shi ko bayan ayin ruku'i yake. Mun gane abin sosai. Yawwa, na dan karanto wannan saboda wani ji an ce ai abin ga yadda suke maka kaza, wani zai ce kaza da kaza. Zadul Ma'ad, ka je ka dibi Zadul Ma'ad na shi Ibn al-Qayyim. Ibn al-Qayyim baka ce ba malami ba ne. Duniya ta ce malami. Ka san dai Ibn Taymiyyah malami ne, da ya haɗu da Ibn al-Qayyim ya jinjina mai cewa kana da ilimi, ya ce amma ɗan bid'a kake. Kana da ilimi illa ilimin ka guda kai sahibu biɗa. Ibn al-Qayyim ya ce to yaya? Sai ya ci gaba da karatu ne saboda a yi mai polish na karatu. Sai da ya shekaru 16 yana karatu wajen Ibn al-Qayyim, baya wajen Ibn Taymiyyah. Bayan Ibn Taymiyyah ya tabbatar da yas malam. Sai da ya shekara 16 yana karatu ne. Shi wanga ba a ce mai ba. Kuma Zadul Ma'ad yana nan, in baka ga gaggawa ma baka iya karatu. Galibi ma nazari ne ake ga wasu, in ka ga malami ya sa shi lafiya, wanke wasu ake so. To shi ne. Allah madaukakin sarki ya dace. To kaji yadda Ibn Qayyim ya rarrabe abin. Na kawo ne don an kace ga hadisan ka ba zai ce kai kawai an karanta hadisan bayani kaza Ibn Qayyim. Ba ka ba ne, ka dibi Zadul Ma'ad ko ka dibi Tawdihul Ahkam. Sharhi ne daga cikin sharhunan abin nan Bulughul Maram. Allah madaukakin sarki ya dace. To mun ji wannan. Kaga kenan shi ma hadisin Anas yayi ya tsira. Lafiya lau, annabi bai yin wannan sai in zai masu mummunan kaza ko zai wasu addu'a ta alkhairi. Ga hadisi guda da ya rage. Wa an Sa'ad ibn Tariq al-Ashja'i radiyallahu anhu. An samu hadisi daga Sa'ad dan Tariq al-Ashja'i, Allah madaukakin sarki ya kare yarda da shi. Kala ya ce, qultu li abi, na ce wa babana, ya abati, ya kai babana, innaka qad sallaita khalfa rasulillah sallallahu alaihi wasallam, lalle kai kai sallah bayan manzon Allah, wa Abi Bakr da sayyidina Abubakar, wa Umar da Sayyidina Umar, wa Usman da Sayyidina Usman, wa Ali da Sayyidina Ali. Kaji annabi da khalifofin shi yayi masu shirye su. Yace ba kun kai sallah bayan shi, baba ne sahabi ne. Yace afa kanu yaqnutuna fil fajr, shin sun kasance suna yin du'a'ul qanut ga sallar subahi? Manzan Allah da Abubakar da Umar da Usman da Aliyu suna yin du'a'ul qanut bayan sallar subahi, in an kare karatun Fatiha da sura a yi shiru cik, sai an kare du'a'ul qanut wanda an ka kawo cikin littattafan fiqh, Allahumma inna nasta'inuka har zuwa ƙarshe. Yace shin suna yi? Qala ay bunayya muhdathun. Yace ya kai ƙaramin dana, wannan abin sabon abu ne a addini. Muhdathun, kirkirarren abu ne a addini. Muhdathun, bid'a ne a addini. Duk da ka fasara. Mun gane da sosai. Kalma ai bunayya ana amfani da ai ga wanda a kusa. Ka kira na kusa sai ka ce ai wani, amma wanda an nesa ya unnida, ya Muhammad yana nesa ke, ya Umar yana ce yanzu kira kake, amma mutum na kusa ya ce ai Umar. Mun gane ko? Sai ce mai ai bunayya tasgini, ya kai ƙaramin ɗana, muhdathun, du'a'ul qanut ga sallar subahi kullun kuma a keɓance ta ita ɗai, ya ce wannan bakon abu ne a addini, ƙirƙirowa. Eh, bayan annabi ban gaina yi ba, ni na yi sallah ba annabi sahabi nake bai da ya rasu ina ma khalifancin Umar, abin nan Abubakar, Umar, Usman, Ali, kaga da rayuwa ta mai tsawo, ya ce dukkanin su ba wanda na gaina yi. Rawahul khamsatu illa Aba Dawud. Malaman hadisai biyar suka rawaito banda Abu Dawud. Kaga kenan Tirmizi, Nasa'i, Ibn Majah, sai Imam Ahmad da sun ruwaito. Kuma hadisi kaga Ibn Hajar bai ce komai ba. To al hadisu hasanun, hadisi mai kyau. Hadisi lafiya mai kyau ne. A nan bai magana ba, amma a littafi ne Talkhisul Khabir can ya faɗa, ya ce Imamu Tirmizi ya rawaito wannan hadisin kuma wa qala hadisun hasanun sahihun.
Kuma ya ce wan Nasa'i wa Ibn Majah min hadisi Abi Malik al-Ashja'i an abihi. Yace kuma isnaduhu hasanun. A can al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya ce madogara hadisin mai kyawu ce, babu matsala a kanta. To bayan wannan ma, da littafin Tawdihul Ahkam, yana nan asalin bugu ne mujalladai bakwai ne. To mujalladi na biyu yanzu an rage shi ya kuma cikin mujalladai guda uku. To mai bakwai a mujalladi na biyu a nan Ali Bassama ya ce banda ma wannan, Ibn Majah shi ma ya ce hadisi sahihun, ya ce hadisi ingantacce. Bincike ya nuna yadda Alhafizu ya ce hasanun, to bincike ma nuna sahihun, ya inganta. Kaga dai hadisi ya ne ya mun gane abin sosai. Allah maɗaukin sarki ya dace. Kaga duka in ka haɗa hadisan gaba ɗayansu, za ka fita da cewa eh, annabi yana du'a kanut, amma yakan yi mummunan addu'a akan wasu, wani lokaci ya yi kyakkyawa ga wasu. Kuma in ya tashi ba sallar subahin da yake iya cewa yana yi subahi, yana yi zuhur, yana yi la'asar, yana yi magariba, yana yi isha'i, duka yana yi. Mun gane wannan sosai? Bai keɓance wata sallah. Kuma in yana yin du'a qanut, bayyanawa yake. Ko ga sallah azhar za a yi, bayyana ake addu'a. An yi karatun sallah komi koyi, to amma in za a yi, bayyane yake. Kuma daga hannu aka yi, sannan mamu ne sahabbai suna cewa amin haka yake. Kaga gaba ɗaya siffar ta sha bamban da wanda muke yi a mazhabance a Maliki. Kullum a sallar subahi, kuma kullum a sirce, kuma kamin a yi mi, kamin a yi rukuni. Da shi Allah madaukakin sarki ya dace. To amma dai ga sabanin malamai, fuqaha sun tattauna dan mu ita abin da cewa suke ba a fiqh. To fuqaha sun tattauna dangane da shi du'a kamar din karan kanshi. Na farko gaba ɗai, Imamu Abu Hanifa ya tafi akan cewa du'a'ul qanut amma a witiri. A witiri ya ce to wannan shi haka ne, ana yi, wajibi ne a witiri ɗin. Imamu Abu Hanifa, kaga a mazhabar Hanafiya su wajibi ne ma a wutiri sai an yi me, sai an yi du'a'ul qanut. Kaji ɗaya. Na biyu, Hambaliya sun tafi akan cewa mustahabbi ne yin du'a'ul qanut ga sallar wutiri ne, yustahabbu laysa biwajib, ba wajibi ba ne. Sannan na uku, Malikiya da Shafi'i. Kaga da malam da ɗalibi, Imamu Shafi'i ɗalibin Imamu Maliki. To su kuma da Imamu Malik da Imamu Shafi'i, su kuma sai sun ka tafi akan cewa mustahabbi ne amma a sallar subahi ana son a yi du'a qanut, mustahabbi ne ba wajibi, amma a sallar mai subahi. Ina hadisin su wanga da muka kare yanzu? Wazada wa amma fi subhi falam yazal yaqnutu hatta faraka dunya. Wannan shine madogarar su. Hadisin da ifun kajin da shi yasa kaga a Malikiya iyayenmu da kakanninmu, malaman su da ba su ba, ana yin mai du'a'ul qanut. Don Maliku ya ce eh, ana yin du'a'ul qanut ko mustahab, ya ce amma a sallar subahi. Imam Maliku kaka ya ce kaza. Ga hadisin. Mun gane abin sosai. To magana ta uku, sannan aka sake samun Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad ɗan Hanbal da Abu Hanifa sun tafi akan cewa du'a'ul qanut to mustahabbi ne a cikin sallolin farilla, idan wani abu ya samu musulmai wanda ba su so a dukiyoyinsu ko a rayuwarsu ko a addininsu ko kaza, to suka ce eh, wannan ana yi, kansu ya haɗu, don wani abu ya samu musulmai to ana iya yin du'a'ul qanut. Suka ce wannan mustahabbi. Mun gana ne? To sai dai wajen cewa in wani abu ya samu a yi, to sun iyakance wannan cewa to ana yi ne ga sallar da ake bayyana karatu kawai: subahi, magariba, isha'i, juma'a, idi. Duk sallolin da ake bayyana karatunsu, suka ce to za a yi don a bayyana ne ita addu'a.
Kansu ya haɗu, wani abu ya samu musulmai yanzu, to suna yin du'a qanut ga sallolin da ake bayyana karatu don a yi ta addu'a. Kaga a nan ma Maliku bai mai ba ya ciki. To kaji yadda fuqaha suna tattauna dangane da du'a qanut. Don haka yasa kaga a mazhabin Malikiya ana yi. Me daidai? Ba a keɓance sallar subahin ana ta yin du'a'ul qanut kullum ga subahi, ko wani abu ya faru mai mummuna ko abin da ake buƙata ba a yi. Kuma ba a yi asirce, bayyanawa ake. Kuma ba a yi kamin a yi ruku'i, bayan ruku'i ake. Illa wannan shi an samu sauran hadisai masu kyawu cewa idan qanut ya halatta, jaizun, ana iya yi kamin ruku'i, ana iya bayan ruku'i. Ya an samu wannan, akwai hadisai daban wanda mana ya kawo mana. To mun ji yadda abubuwan suke gudana. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa, ya ce la yuqnat fi ghairi witri. Ya ce ba a yin du'a qanut a sallar da ba witri, illa an tanazzala bil muslimina nazila, sai in wani abu mara daɗi mara kyawu ya afko ga musulmi. Ba a yi du'a'ul qanut in ba cikin sallar mai ba wutiri. Shi kan wutiri kullum gidanka yanzu in ka yi shafa'i da wutiri, wutiri ka samu kawai kai Allahumma shi aka karatu mu jini insha Allah. Shi ka samu. Qiyamu Ramadan da ake tarawihin farkon dare da tarawihin ƙarshen dare ana yi yadda kuke gani masallatai ana ta yi, ana ta addu'a. Shi ana yi. Inji Sheikhul Islam ya ce ba a yi in ba cikin kai ta yi kullum, ya ce a wutiri ba. Ya ce amma sai ko in wani mummunan abu ya sauka ga musulmai, to nan kan sai su yi du'a qanut, kuma wannan kowane masallaci ya samu ya yi, kuma fi jami'is salawat, ya ce cikin dukkan salloli ana yi. Kai ɗaya ka sallah ka yi, liman ya yi, mamu su yi, kuma a cikin dukkanin salloli ba sai sallar su ba. Lakinnahu fil fajri wal maghribi akadu bima yunasibu tilka nazila. Yace amma duk da wani abu ya samu musulmai idan su da sallar subahin da magariba, to abin ya fi ƙarfi saboda abin da zai yi daidai da abin da ya samu ta kaga ko azkar da ake yi sai ka dace ayi safe ayi da yamma. Ya an baka magani alal akalla wani a ce ma ka sha so uku ko so huɗu, dan kaɗan sai a ce ka sha da safe ka sha da yamma. Yace inda abin ya fi kwari a yi da subahin kuma a yi da mai magariba. Gari ya waye, mun buɗe gari, mun buɗe waye gari da yi makan mu addu'a mai kyawu ko yi wasu mummunan addu'a da suka takura mu daga addini ko daga gaba. Da yamma ma mun yi alal akalli. Yace to a nan din ya fi ƙarfi. Yace amma wa man tadabbara sunna, inji Sheikhul Islam, ya ce duk wanda ya lura da ingantattun hadisan manzo Allah shine sunna ne, to alima ilman qat'iyyan anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lam yaqnut da'iman fi shay'in min as-salawat. To Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba zama yana yin du'a qanut ba dindindin har da ya mutu a cikin wasu salloli, ya ce ba sai dai a wutiri ko in wani abu ya samu, amma haka dai a yi ta yi. Ya ce duk wanda ya lura da ingantattun hadisan Annabi zai ga wannan. In kuma mutum na da ilimi, yanken ilimi tabbatacce, ya ce ya san da magana ta ƙare. Wannan shine dangane da abin da shafi du'a qanut. Shi yasa malam a cikin siffar sallah sai ya kawo wannan. A cikin siffar sallah Annabi yana du'a qanut, amma in wani abu ya samu musulmi wanda ba su, ko in wasu sun taɓa musulmai, ko kuma musulman suna da buƙatar wani kaza, to yana yi. Kuma bai kama yi kaza, yana yi kowace sallah, yana yi kowace sallah. Sannan sai malam ya kama hadisin ana yin du'a'ul qanuti a sallar subahin, Annabi ya ta har da ya mutu. Sai an ka gama ga matsayi dai don me Ibn Hajar ya kama ne don ka gano kakka ma lokacin da na cikin sifar sallah kaza kaza da sauransu. Mun je da abubuwan su yawwa, su ma malamai wa'ancan ba ganganci suka su gare su wannan hadisin tun kamin su Imamu Ahmad da Daraqutni, su gare su hadisin ya inganta. Amma sai bincike nuna ba haka. Mun gane ba sosai. To kai yanzu ka gano haka nan ko ka ji ba daidai ba ne kamar kai. Amma wanda bai yi karatun hadisi bai sani ba, ya gani a fikihu ana yayi ta yi har ya mutu wanda bai ba wannan ba. Mun gane abin sosai.
Haka al'amuran su. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wannan shine ƙarshen abin da muke ni ba ta rage wannan. Wannan shine abin nan dangane da abin da ya shafi du'a'ul qanut da kuma jilsatul istiraha. Mun zo jibi insha Allah ko za mu sa hadisin da ya rage muna da shi Al-Hasan ibn Ali radiyallahu anhu. Lokaci da ba shi ba hadisin tare su ya kamata muna samu dai mun ta tura hadisin ma tun 8:10 mu tsaya. Mun dai lokaci da ba mu sai mu je muka shiga gare shi sai mun kai har tara sallah. Gashi ma muna da 20 da wani abu. Mun zo jibi sai mu tashi gare shi, shi ko za mu ji tabbacin cewa eh lallai ana yin du'a'ul qanut da sallar ne ga wuturi shi kullum in ka yi ba matsala shi sananne. Allah madaukakin sarki ya dace da mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu